Bari ku ga wani arziki da ba kowa ne yake samun irinsa ba. Wasu fa ba su san ka mallaki irin wannan wani arziki ne wanda kuɗi baya iya mallaka maka shi ba. Wannan yaron da kuke kallo arziki ne wanda duk wanda ya samu irin wannan arzikin sai dai kyauta daga Allah, ba dai kuɗinsa ko wayensa ko dabararsa ba, kuma lalle ya samu gata. Amma kafin wannan, ku saurari Alhafiz Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط، كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين، فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا، وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي
Idan Allah ya yi maka gata, ya yi maka arziki da irin waɗannan yaran, mace ko namiji, ko da guda ɗaya ne a cikin 'ya'yanka, ka ɗaga hannu ka ƙara gode wa Allah akan godiyar da kai wa Allah. Domin wannan kadara ce, dukiya ce, arziki ne, alfarma ce, kuma dama ce ga duk iyayen da Allah ya ba su irin waɗannan 'ya'yan. Domin kuwa Allah ya rufa muku asiri, ya kuma ba ku arziki, ya ba ku dama. Da yawa mutane ba su fahimci haka ba, ko kuma ba za su fahimci haka ba, kususan ma waɗanda ba ma'abota Alƙur'ani ba, domin Alƙur'ani haske ne, rahama ne. Barin ba ku misali ɗaya zuwa biyu. Ko da wasa, irin wannan yaron ya tashi da safe a cikin gidanka ya karanta Alƙur'ani kamar yadda wannan ya yi, ya kore maka shaiɗan, ya samar da tsari a cikin gidan, ya kuma kirawo albarkar Ubangiji Subhanahu wata'ala. Duka Allah ne zai yi, sabida zancen Allah ya karanta. Allah zai ba ku kariya. Ko mamarsa ba ce ba, ko babansa bai yi ba, ko kowa bai yi ba, idan ya yi, wannan alfarma ce da babu wanda zai maka ita sai Allah. Misali na biyu, babu inda zaka shiga da wannan yaron ko kuma mace makamanciyar wannan yaron ka ji kunya, ko gida ko daji. Ko da sallah za a yi, maybe da waɗanda suka kai iyayensa ko kakanninsa ma, amma in ya kai mataki za a iya sanya shi a gaba ya jagoranci sallah, ma'ana ya limanci al'umma. Wannan ma gata ne kuma alfarma ne. Ba wani arzikin kuɗinka da zai sa a yi maka, ko tarin dukiyarka da za ta sa a yi maka wannan gatan. Akwai abubuwa da yawa. Sannan mahaifinsa yana da ƙwarin gwiwar tura shi wakilci a wurare daban-daban, kuma zai wakilce shi 100%. Allah ya azurta duk mai kyakkyawar zuciya da kyakkyawar manufa da kwaɗayin ya samu irin wannan da irin wannan arzikin na 'ya'ya. Sunana Fa Kabir Mai Tata.